Ranar 30 ga watan Nuwamba rana ce ta tsaron na'ura mai ƙwaƙwalwa ta duniya baki ɗaya, wato Computer Security Day. Wannan rana ta samo asali ne tun shekarar 1988 a lokacin da wani abu ya faru a wata jami'a a ƙasar Amurka da ke New York, wato Cornell University. A wannan lokacin masana sun gano wani abu da ba a taɓa ganinsa ba, wato ƙwayar cuta ta na'ura mai ƙwaƙwalwa wadda aka fi sani da virus. A wannan lokacin sai suka fara bincike akan wannan ƙwayar cuta don gano ya take kuma daga ina aka samo ta. Kafin su kammala binciken, har wannan ƙwayar cutar ta mamaye duka kwamfutocin da ke cikin wannan jami'a, har ma da wannan na'ura wadda ake ce mata ARPANET. A yanzu ita ce ake kira da na yanar gizo, wato intanet. Ita ma ta kamu da wannan ƙwayar cuta duka a ƙasa da awa 4. Daga baya sai suka gano wannan ƙwayar cuta ita ce wadda ake kira da Boris Worm, ma'ana virus mai suna Boris Worm. Bayan faruwar haka ne hukumomi a ƙasar Amurka suka yi yunƙuri don gano yaya wannan cuta take da yadda za a ɗauki mataki a kai saboda nan gaba, wanda a ƙarshe wannan hukuma wadda ake cewa Defense Advanced Research Project Agency suka samar da wata ƙungiya wadda ake ce mata National Computer Infection Action Team, wadda wannan ƙungiya ita ce za ta sanya ido a kan abin da ke shigowa cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa ta wannan jami'a kafin ta bazu zuwa ga sauran wurare. A dalilin hakan, wasu ƙungiyoyi da makarantu suka haɗu suka ga ya kamata a samar da ranar 30 ga watan Nuwamba ta zama ranar kula da tsaron na'ura mai ƙwaƙwalwa ta duniya, wato Computer Security Day. A dalilin hakan muka yi tattaki inda muka samo wani ƙwararre a wannan fanni wanda ke koyarwa a kwalejin ilimi, wato Malam Inuwa Ɗanju Tofa. Mun tambaye shi ko yaya mutum ya kamata ya riƙa amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa don kare kansa daga haɗarin da ke cikin wannan al'amari, ga abin da ya ce mana.
Zai fi kyau a duk sanda za ka shiga yanar gizo kamar a Facebook, Twitter, Instagram, website ko dai na banki ko ma na ina ne, kada ka ajiye waɗannan bayanan sirri naka a cikin wannan manhaja ɗin da take buɗo maka wannan shafi. A duk lokacin da za ka rabu da wayarka ko ita kwamfuta ɗinka, yana da kyau ya zama cewa ka goge dukkan waɗansu bayanai da suke a kanta. Domin goge sun ne zai taimaka wajen kare waɗansu ɓoyayyun abubuwa da ka ajiye a ciki. Idan za ka yi sayayya ta yanar gizo, shi ma yana da kyau ka bi ƙa'idojin da aka shar'anta don yin sayayya ta yanar gizo. Idan baka san waɗannan ƙa'idoji ba, yana da kyau ka samu wani masanin na'ura mai ƙwaƙwalwa, musamman wanda yake mu'amala da hanyoyin cinikayya ta intanet, domin ka gane cewa ga hanyoyi da ya kamata ka bi don gudun faɗawa hannun ɓata gari. A guji amfani da free software. Mafi yawanci mutane suna son duk abin da aka ce free, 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 za ka ga mutane suna gaggawa su yi amfani da shi. To mafi yawancin irin waɗannan manhaja ɗin wanda su ne software, ana amfani da su ne sai a turo maka wannan nau'in ƙwayar cuta ɗin a cikin kwamfuta ɗinka ko kuma wayarka. Akwai saƙonni da akan turo ko ta WhatsApp, ko ta Facebook, ko ta Instagram, ko ta email, ko dukkan dai wata kafa ta sadarwa wacce take amfani da yanar gizo. Sai a ce maka ka taɓa nan, kana taɓa nan zai kai ka wani waje, ko ga wani sabon application da aka yi wanda yana da kyau irin wannan kai updating, ko kuma a ce maka wato ga wata dama da za ka sami data kyauta, ko a ce maka 20 gigabyte, gigabyte 20 ko 50 ko ma 100, in dai ka taɓa nan ka shiga to za ka samu wannan. Kai kuma saboda neman arha sai ka taɓa. To kana shiga nan, abin da yake faruwa shine ta nan za a yi amfani da wannan damar sai a turo maka wannan ƙwayar cutar da za ta zo ta shafi wannan abin da kake amfani da shi. To yana da kyau in ka ga saƙo irin wannan, abu na farko da ya kamata ka yi shine akwai gurare a cikin waɗannan kafofin sadarwa na zamani da suka baka dama sai kai sanar musu cewa Wannan mutumin, wannan saƙon na damfara ne. To idan ka sanar musu, in har aka sami mutane, wani adadi da mutane da suka sanar musu cewa wannan saƙon na damfara ne, to su daga can za su toshe.
A yadda mutane da dama suke faɗa, gwamnatoci suna da abubuwan da za su yi a kai wanda zai kawo ƙarshen waɗannan matsaloli, kamar yadda Inuwa Ɗanju Tofa ya faɗa.
A dinga wayarwa da al'umma kai, musamman wajen amfani da waɗannan abubuwa, na'ura mai ƙwaƙwalwa a zamanance. Ta wace hanya za a wayar musu da kai? Ta hanyoyin kafofin sadarwa da ake amfani da su, kamar misali gidajen rediyoyi, gidajen talabijin, jaridu da ƙasidu. Idan har gwamnati ta yi amfani da wannan damar aka ƙirƙiro wasu shirye-shirye, to na tabbata zai rage yawanci matsalolin da ake samu ta wannan ɓangare ɗin haka. Sannan ya zama cewa duk wanda aka samu aka kama shi yana amfani da wannan jahilcin mutane yana cutar da su ta wannan ɓangaren, to yana da kyau ya zama cewa an hukunta shi, domin ya zama cewa a izina ga waɗanda suke yi ko kuma waɗanda suke shirin yi.
Haka su ma kamfanoni ba a bar su a baya ba, su ma ya kamata su ɗauki matakai akan al'amuran da suke bari yana faruwa a cikin kamfanoninsu.
In yi kira ga kamfanoni na wato ainihin sadarwa. Yawanci sukan amfani, wani lokacin za ka ga an turo maka saƙo da lambobin da jama'a ne kawai ya kamata su yi amfani da su. To amma sai ka ga kamfanin sadarwa ya turo maka saƙo ko ya kirawo ka da lamba irin wannan. Alal misali zan bayar, zan ɗauki kamar a Najeriya. Mafi yawanci lambobin da ake amfani da su a Najeriya lambobi ne guda 11. Sai dai idan mutum yana wata ƙasa daban, to sukan kai guda 13. To wani lokacin sai ka ga kamfanin waya a Najeriya kake, shi ma yana Najeriya, sai ya amfani da lamba guda 11 sai ya kirawo ka ko kuma a turo maka saƙo. Wanda su kuma masu amfani da wannan damar ta kutse suna amfani da wannan damar sai su kirawo ka, sai su turo maka saƙo. To sai ka kasa gane, a'a, to wanne saƙo ne na kamfani, wanne saƙo ne na su irin waɗannan 'yan macuta. Wanda kamata a ce kamfanoni na sadarwa suna da waɗansu lambobi ƙididdigaggu kamar waɗanda ba su wuce ƙwaya uku ba ko huɗu, wanda in dai ka ga wannan saƙon to kana sa ran daga wannan kamfani yake.
Yusuf Ya'u Daura daga Abuja, Najeriya.